Ya halasta a nafila bayan la'asar matuƙar rana bata fara canzawa ba, nafila mutlaka. Amma daga lokacin da ta fara canzawa, bai halasta a nafila mutlaka ba, sai zawatul asbab. Kun fahimci abin? In dai rana da haskenta bayan la'asar, za ka zo kai nafila. Annabi na wannan nafila diman da'iman raka'a biyu, kuma ya ba da izini a hadisin Sayyidina Ali wanda Abu Dawud da Imam Tirmidhi da Ibn Majah suka fitar da shi, hadisi sahihi. Ina fatan fahimta. Amma ba san da rana ta canza, ta fara gari ya fara ja ɗin nan, yellow ɗin nan, to ba wata nafila har sai rana ta faɗi. To amma akwai nafilfili zawatul asbab. Kayi alwala, kun san duk sanda mutum alwala ana so yi nafila, to za ka yi nafila a wannan lokacin. Ka shigo masallaci, za ka zauna kai dirasa, ko ga library za ka duba karatu, to za ka yi nafila kafin ka zauna. Ina fata an fahimci wannan abin. Ana karatu ne a majalisi, ka shigo masallaci, to za ka yi nafila. Kamar da muke sallar karatun nan, akwai mutum biyu da suka shigo sun nafila. Yana da kyau, wannan suna ce da mutane suka manta ta. Idan mutum shigo masallaci za abin nan, sai ka koma gefe, sai ka nafila, sai ka shigo ƙaraso inda ake majalisi. To ko da a wancan irin lokacin ne irin wannan ka shiga, zatul asbab ce. Sannan sallah irin ta wa take da suna, sallar jana'iza da sauransu, duk ana irin wannan lokaci din. Duk sallah dai mai sababi ana yin ta a wannan lokaci din. Wallahu musta'an. Wannan shine summary na abin da aka karanta.